Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Sa'adatu Lawal. Ni ce mai gabatarwa ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ƙafa da Ƙafa, wanda za mu riƙa kawo muku a nan shafinmu na Fact News Hausa. A wannan shiri namu za mu riƙa kawo muku baƙi kala-kala da yanda za su zo ƙafa da ƙafa har cikin nan gidan namu, inda za mu tattauna da su akan abubuwa da dama. A shiri namu na yau muna nan tare da babban baƙonmu wanda zai gabatar mana da kansa.
Sunana Abdulmalik Bello, ni likita ne kuma general practitioner, and ina aiki ne a yanayin yadda muke gano cututtukan da ke haifuwa a jikin ɗan adam.
To Malam Abdulmalik, barkanka da zuwa. Shin me ya jawo ra'ayinka na yin karatun likita?
To, tun ina ƙarami dai na samu wannan son sha'awan zama likita ne a yanayin da nake gani mutum sai ya je asibiti kuma sai ya dawo kawai ya warke. Kuma a so da yawa lokaci za ka ga mutum in bai da lafiya sai ya shiga cikin damuwa, sai ya zamana cewa ba ya iya yin komai, amma yana zuwa yana ganin likita sai ya warke. To shine sai nake tambayan kaina a lokacin, na ce to wannan su likitan me suke yi? Me suke yi suke sa mutum ya warke kawai ya ji cewa, na ce kai gaskiya ni ya kamata. To a haka ne a haka a hankali sai na fara dubawa, sai har na zo na je makaranta na zamana cewa wannan likitan shi nake so na zama. A taƙaice dai, in kai dai musulmi ne ya kamata ka san ko murmushi ka yi ma mutum kamar kana sadaka ne. To ina ga a ce yanzu ka ba mutum lafiya, ka zama na sanadiyan da za ka iya ba mutum lafiya. To yawwa.
Ka taimaka wa mutum wurin samun lafiya.
To shine.
Tambayar mu na biyu shine menene ya ƙara ƙarfafa maka gwiwa don ka zama likita? Saboda duba da yanayin cewa dukanmu kusan dukanmu muna yara, idan an tambaye mu me kake so ka zama, dukanmu muna cewa likita muke so mu zama.
Wallahi, to gaskiya na tuna lokacin da nake shekara 4, lokacin har na fara dubawa na ce to wai nawa ma ake ma biyan likitoci? Sai na ga kuɗaɗen da ake biyan.
Shekara 4 ko a shekara 4 a cikin karatu?
Shekara 4 a cikin karatu.
Oho, to.
To shine sai na ga na ce ah, ai ba ma kuɗin wani kuɗin kirki ake biyan su ba.
Ake biya.
To a yana ina nan dai ina ta karatu, ina ta karatu, sai akwai lokacin san in kana karatu za a kai ka kamar wannan department ɗin a ta kai ka. So sai aka kai mu wani department na irin masu ciwon cancer. Sai aka samu wani patient wanda an ma bashi ma kwana fa da zai yi a duniyan nan.
An ɗiba mai kwanaki.
Kwanakin ne an ɗiba mai kwana. An bashi kamar a ce alal misali wata ɗaya. Ya riga ya gama cewa shi yanzun nan kawai shi da duniyan nan za su yi hannun riga.
Ya sallama.
Haka ya sallama, ya sadakar. Yana ma tunanin cewa to shi yanzu zaki in ka gan shi za ga yana sai ta gaishe ka ta ce ma duniyan nan ba komai ba ne. Abin mamaki, ni har yau ni ban taɓa ganin abin mamaki wajen ina ga sati ɗaya ne ko sati 2 da aka rubuta cewa ai gashi gashi ba zai iya kaiwa wannan kwanakin ba. Sai gashi an zo an duba sai aka ga lahiyan shi ƙalau. Har aka zo ana cewa wai anya ko likitocin da suka duba shi in ko sun yi ko ba su duba da kyau ba, aka ce ina ai ga ya je gari kaza, ya je gari kaza, ya gari kaza.
Ko ba su ga daidai ba.
Bayan da dai za a ce yanzu nan ka yi tafiya ka je gari kaza, ka je a haɗa a ce wai an baka wrong diagnosis. To na gaya miki haka aka zo aka ce mutumin nan yanzu lafiyan shi ƙalau. Na ce wani abin sai Allah, wani abin sai Allah.
Tabbas.
So a irin wannan za ka ga abubuwa na mu'ujiza in kana ciki. To irin wannan abin ne ya bani ƙarfin gwiwa na ce kai gaskiya akwai abubuwa na mu'ujiza kala kala da za ka gani in ka fara wannan aikin likitancin. Shine sai ya sa na ce a gaskiya abu ne wanda dole in dage in samu in wannan.
To, a matsayinka na likita da kuma musulmi, ya iliminka na karatun likita da kuma iliminka na karatun addinin musulunci yake shafan yanayin gudanar da aikinka?
Kamar yadda nake gudanar da aikina, a so da yawa, a so lokuta da yawa misali in kana aikin likita ba za ka samu lokaci ba. Lokaci za ka samu ƙarancin lokacin yin kome na rayuwa. Har bisa kana zamantakewa da magana da mutane zamana Yana da wahala sosai amma Zumunci.
Zumunci.
Amma dole in ka sa a ranka cewa ni ga abin da zan yi, ni abin da nake so na yi, ya kamata in keɓe lokaci ma Ubangiji na, ya kamata in keɓe lokaci ma aikin. Har in kana ma aiki, in misali a ce lokacin sallah yayi, ya kamata ka sa shi a ƙwaƙwalwanka cewa wannan kana yi ne don kana so ka taimaki mutane. Amma asali abin da ya kawo ka duniya shine wannan sallan da za ka yi. So dole ba za ka haɗa ba. So abu ne wanda dole dole ya kamata ka samu ka bambanci cewa gashi wannan shine aiki, wannan kuma shine ibada.
To Malam Abdulmalik, wasu ƙalubale ka fuskanta a ɓangaren kiwon lafiya na jama'a da kuma wasu matakai ka ɗauka domin magance waɗannan matsalolin?
A kiwon lafiyar jama'a, asali dai ƙalubale da na samu shine irin ƙarancin abubuwan aiki. Ƙarancin abubuwan aiki, kamar yanzu halin da wannan ƙasar namu take ciki, ƙarancin abubuwan aiki yana sa ba ka iya gudanar da aikinka da kyau.
Yanda ya kamata.
Yanda ya kamata. Sai ka ga abu da za a yi shi yanzun nan a yi a gama, sai ya kasance ba za ka iya yi ba saboda babu abubuwan aiki. Wanda kuma abubuwan aikin ne ya kamata a ce misali gwamnati sun riga sun kawo mana, wanda zai sa mu dinga aikin mu yanda ya kamata. So shi yasa a kowane lokaci za ka ga kowane likita ne a wannan ƙasar in ya samu kanshi a cikin, in dai maganan kiwon lafiyar jama'a ne, zai kasance ana samun ƙalubale da yawa. So shi yasa a lokacin muna neman taimako daga irin su kamar NGOs haka da su other mutane irin wanda za su samu mana taimako da za mu iya aikin mu a kwanciyar hankali.
Ya kake daidaita tsakanin rayuwanka a matsayinka na likita da kuma rayuwanka a matsayinka na Abdulmalik da kuma rayuwanka a matsayinka na musulmi ɗan arewa?
Gaskiya gaskiya yana da wahala. Hatta ma in za a iya ce ma cewa to duka rayuwanka ma asibiti ne, za a iya cewa kawai an san ka kawai a asibiti yake. Saboda a ko da yaushe za ka ga in kana so kai ka samu rayuwan naka, sai ya zamana cewa abu ne mai wahala. Shi yasa fa in ka ce fa kai yanzu fa yau likita kake so ka zama, abu ne wanda kawai ya kamata kawai ka san cewa kai samun lokaci kuma abu ne na wani magana ne daban.
Kamar wani jihadi ne mai ƙarfi.
Kamar wani jihadi ne. Kaman a misali asibitin mu mun haɗu likitoci, kawai kullum maganar da muke cewa kawai mu kawai mu slaves ne. Mu kawai aikin lada kawai muke.
Bauta kuke.
Bauta kawai muke, aikin lada. Dan ato in ka zauna ka duba ka ce to ga yanzu misali kuɗin da ake biyan ka ko kuma wannan kawai aikin lada ne, aikin can ne. Saboda za ka zauna ka ta aiki, misali yanzu misali mutum yana aiki 48 hours, kwana 2 kana aiki ba hutu. To wannan irin aiki ai sai ka duba ka ce to nawa ake biyan ka? Nawa ake biyan ka? To shi yasa yana da wahala. Amma duk da haka ya kamata kawai dai a duba a samo mana wani way da za a iya yi mu samu lokaci na kanmu, ko a rage, ko a ce misali yanzu in ka zo aiki yau, gobe sai ba za ka zo ba. Irin haka ne sai a samu wannan. Amma muna dai tunani dai in sha nan gaba abubuwa za su zo da sauƙi.
Insha Allah.
To.
Kafin ka zama likita da yanzu da ka zama likita, wani abu ne a ɓangaren jikin ɗan adam ko wani gaɓa ne ko kuma in ce wani sassan jiki ne a ɓangaren jikin ɗan adam wanda yanzu da ka zama likita abin yanayin aikin shi yana baka mamaki, ko in ce ya baka mamaki, tunda yanzu kam zan iya cewa an saba?
Eh, to shi dama shi a yanayin da Allah ya halicci mutum, akwai jikin mutum yana nan ne irin sashi kala kala. Kuma wannan sashi kowane sashi da yanayin yanda aikin shi yake, kuma zai baki mamaki. Wato za ka duba misali yanda Kur'ani ya ce, yanda Allah ya halicci jikin mutum. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Shi Allah ya halicci kome ne kuma ya yi shi kome a yanda ya kamace shi. Dan misali yanzu kunnen nan namu misali da an ce an ba mu wani fankacecen kunne ko irin kunne misali aka yi shi da wani irin material misali, ko a ce ƙarfe ko wani, ba za ka iya bacci ba. Ba za ka iya, amma yanzu misali ka kwanta, komin yanda kunnen ya juya za ka yi baccinka, ba za ka ma san cewa ka samu matsalan ko ciwon. Dan yanda aka yi kunnen, kowane yanda yanayin jikinka akwai fa ƙashi, amma shi kunnen ƙashin da aka yi sai aka yi shi mai taushi wanda in ka samu ka kwanta ba za ka ji cewa wai ya juya ko wani abu. Ji yanda misali abin da zai baka mamaki, Yanzu kasuwa kika je, kina tare da ƙawarki ko wani. Kasuwan nan fa kowa fa surutu yake yi fa, amma ke muryanta kawai kike ji. Kuma wannan surutun nan duka kunnen ki ke shiga. Amma yana sai kiga ƙwaƙwalwar mutum ya yi filtering, ya ɗauka kawai maganan da ke kike amfana da shi, sai ki gane. To irin wannan abubuwan ne sai ka zauna ka ce to gaskiya yanayin yanda Allah ya halicci mutum abu ne wanda mu'jiza ne a kan shi. Ji misali, akwai wani abu ana kiran shi stereognosis a medical,
To.
wanda shi misali shi a ce za a kashe wuta gabaki ɗaya, sai ka shiga cikin ɗaki. Za ka tattaɓa abu amma za ka san menene. Za ka taɓa kujera ka san wannan kujera ne. Baka gani ba fa, amma kana taɓawa za ka san cewa wannan. To shi ai shi jikin mutum gaskiya mu'jiza ne, kuma gaskiya akwai abubuwa da yawa da ya ƙunshi a jikin mutum da inda ace za mu zauna muna maganan shi yanzun nan, har gobe za mu ci gaba muna magana.
To, Malam Abdulmalik, likita ne kai. Na san ana samun mata ko cikin ma'aikatan asibiti ko kuma cikin masu zuwa asibiti ka duba lafiyansu.
Ya Allah. To. Eh.
Shin ana samun matan da suke nuna suna son ka, ko kuma ni na ma san ma ana samu ne, amma dai ina so ne in ji in ma ana samu, ya kake yi, ya kake masu, duba da yanayin cewa kamar da yanda nake gani kamar ba a bari kamar a ce likita ko kuma masu aiki a guri ɗaya a ce ko suna soyayya ko wani abu.
Haka ne, haka ne, haka ne. To, ni na ma kasa, na rasa ma me zan ce.
Amsa za ka ba mu.
Gaskiya amsa kam. To, yanayin aiki dai dole yau da kullum za ka haɗu da mutane wanda su Allah zai sa musu irin su ji cewa aiki su sai yanzu kai suke so, kuma ya kasance irin su dage ko ba haka ba. To amma a yanayin aiki dole sai ka bambanta cewa okay, aiki kake yi kuma ba soyayya kake yi ba. So Ba soyayya ka.
Ba soyayya ka zo ba. Eh, to ana samun kenan.
Eh to, ana ɗan samu, ana ɗan samu.
To ya kake yi, me kake ce musu, abin da nake so na sani?
To gaskiya dai tsakani da Allah, waɗansu dai sai na ma musu, har ma sai na musu ƙarya na ce gaskiya ina da mata huɗu.
To.
Sabida to dan sabida in ka ce to kana da aure, za a ce ma to shikenan, ai sai in zama ta biyu. In ka ce kana da biyu, sai a ce zan zama ta uku. To a yanayin haka in ka ce to ka kulle portal, to za a san cewa to gashi wannan dai portal ɗin a kulle yake.
To, masha Allah. Akwai matasa ko in ce ƙannenmu da suke tasowa waɗanda suke son su zama likita ko kuma waɗanda suke cikin makarantar zama likita wanda suke ganin kamar abin ya musu wahala sosai, ko kuma dai waɗanda suke ganin likitoci suke son su zama likita, wani irin shawara za ka iya ba su?
Gaskiya shi karatun likitan nan gaskiya yana da wahala. Sabida abu ne wanda ba yanda za a yi ka samu ka gane gabaki ɗaya yanda jikin ɗan adam ke aiki baka karanta. Kuma har yau har gobe fa ina karatu, har yau har gobe, kuma ina da manya wanda suka fi ni wanda har yau har gobe karatu suke. Mutum ya yi kamar shekara 50 amma har yau yana karatu. Sabida shi jikin mutum akwai abubuwa da yawa da ya kamata ka sani, kuma abu ne wanda kullum za ka ci gaba da karatu. So a yanayin da kowane mutum mai karanta wannan likitancin ya sami kanshi ya ga cewa gaskiya ba zan iya ba, ya kamata ya tuna cewa duka mutanen duniyan nan gabaki ɗaya ƙwaƙwalwa ɗaya muke da shi, ba ƙwaƙwalwa biyu ba. Yanda su ma suka wuce, kai ma za ka iya wucewa. In ka zauna ka dage ka ce wannan abun mene, wannan abun fa karanta shi ake yi, wanda suka karanta suka wuce su ma karantawa suka yi, ni ma zan iya karantawa. Duk da kowa da ƙwaƙwalwancin shi, kowa da irin yanayin ƙoƙarin shi, amma dai in ka dage, in ka dage, ka dage, da yardar Ubangiji za ka zo ya zo maka da sauƙi kuma za ka iya. Kuma wani abin da ake dubawa shine jarabawa. Dan shi jarabawan shi in kana wannan karatun likitancin nan a koyaushe kuna jarabawa. Abu kaɗan ko irin bayan shekara ɗaya, biyu, biyu a cikin lokacin da kake karatu za ku yi jarabawa. To a wannan jarabawan nan ko da a ce ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ya kamata ka san waɗansu. Akwai mutanen da na sani sun yi shekara 10, shekara 6 da suka gama karatu, wani karatu ma daban suka yi, sannan suka ƙara dawowa suka zama suka karanta wannan karatun likitancin har suka gama.
Likitanci.
To shi abu ne wanda haƙuri ne, ba abin da ya fi haƙuri, saboda in ka samu haƙuri duk za ka iya yi wannan. Kuma me Allah yake cewa? Allah subhanahu wa ta'ala yake ce, ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Wato in kuna neman taimako wurin Ubangiji, in kuna neman komai a rayuwa, ka same shi ne da haƙuri da kuma sallah. Sallah shine wato addu'a. Za ka iya ko me a rayuwanka, in dai ka riƙe haƙuri, to shikenan, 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 komai zai zo maka da sauƙi.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai likita. To masu kallon mu, kun dai ji daga bakin babban baƙonmu na yau, wato Dr. Abdulmalik Bello, inda muka tattauna da shi a game da kan rayuwar zama likita da kuma abubuwa da dama. A nan muka kawo ƙarshen shiri namu na yau na ƙafa da ƙafa a nan Fact News Hausa. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Sai anjima. Ni ce dai taku Sa'adatu Lawal.